Wannan rana mai ɗimbin tarihi ya haɗa mutane daban-daban daga wurare mabambanta. Ba a fito da su ba sai da aka yi jawabai daga manyan baƙi. Daga ciki ta ji muryar Mai Martaba yana maganganu masu kama da shawarwari. Ta ji daɗi sosai, ta kuma samu natsuwa. Ta tabbata a karo na biyu su innarta suna can zaune a wuri na musamman. Abin da ya fi bata mamaki, a lokacin da aka umarce su da su fito, bayan sun fito sun zazzauna, sai jin kiran sunanta ta yi an ce ta fito. Wuri na musamman suka ajiye ta, wanda kujerar ta sha ado, an kuma rubuta "First Class" da manyan baƙi. Salma ta gigice, bata taɓa zata ba, ta san tana da ƙoƙari a dalilin baƙin nacinta, amma bata zaci za su iya hana nasu su miƙa wa baƙar fata ba. Salim yana zaune ta inda ba lallai a gan shi ba, yana jin wani abu akan Salma, sai dai ya kasa gane menene abun, ya kuma gaza tuna komai. Ta yaya yarinya ƙarama kamar Salma za ta ɗauki wannan kambun? Yarinyar nan dai da aka yi ta kiranta da 'yar ƙauye. Tabbas ya yarda ya amince da kalaman wani abokinsa da yake cewa 'yan ƙauyen Fulanin nan idan suka wanku suka samu ilimi ba ƙananun masu ilimi ba ne. Ana kiran irin su Salma da masu ƙwazo a cikin ƙasa. Ya numfasa a lokacin da yake ci gaba da mamakin Sadiya. Duk da an ce ya dawo, har yanzu bai ga kiranta ba, shi kuma ya yi rantsuwa ba zai kira ta ba. Gaba ɗaya ta gama sire masa a rai. Ya so yau ya leƙa kamfaninsu, sai dai taron Salma ya shafe komai. Wannan rana ce a gare su da zai shiga tarihin masarautarsu. Yana so ya ji tana Turanci mai tsawo, kasancewar duk Turancin da take yi a gabansa babu tsawo. Sannan ya kula da ita, ta fi ƙaunar magana da Hausa fiye da Turanci. Daga ɗan nesa ya hango Philips ya kafe ta da idanu kamar tsohon maye, ya ɗan ja tsaki a ciki. Salma tana nan dai zaune tana ta rarraba idanu, ta hango kowa a cikin danginta amma babu Salim. Duk ta damu da rashin ganinsa a wurin. Hakan ya taimaka wajen shafar natsuwarta. Wani irin ƙyalƙyali ake watsa mata, ta dubi yaran da suke aikin, ta yi musu murmushi. Sunan Dr. Salma Hashim ya cika ko'ina. Bayan ta miƙe, ɗaya daga cikin prof ɗinsu wanda yake tsananin ƙaunarta ya fara bayani a kanta. Dr. Salma Hashim ta kasance ɗaya daga cikin ɗaliban da mu dukka muke mamakinta. Yarinya ce da bata da wasa akan abin da ya shafi karatunta. Tana da kamewa da kuma gujewa duk abin da zai iya taɓa mutuncinta. Sannan tana girmama malamanta. Mun sha yin tunanin a nan gaba za ta yi ƙasa saboda irin wahalar karatun, amma sai ta bamu mamaki. Ina taya iyayen yarinyar nan murnar samun Dr. Salma a matsayin 'ya, da fatan sabbin ɗalibai za su dage su kamo ƙafarta. Bayan ta gama jawabinta, za mu kira babban baƙo na musamman domin ya zo ya bata waɗannan kyaututtukan wanda makarantu da dama suka kawo mata, ɗalibai ma suka yi mata, da kuma mu kanmu makarantar nan muka yi mata. Da fatan duk abubuwan nan da ta samu za ta yi amfani da su wajen inganta rayuwarta da ta marasa lafiya. Mun buƙaci mu riƙe ta, banda mu mun samu asibitoci da dama sun kawo ƙoƙon baransu, amma Dr. Salma ta hana hakan faruwa. Ta tabbatar mana ba za ta fara aiki a ko'ina ba sai a ƙasarta Najeriya. Aka tafa masa sannan ya miƙa abin maganar ga Salma. Ta karɓa tare da sallama cikin sassanyen muryarta. Wurin ya yi tsit a sakamakon Turancin da take zubawa. Salon Turancinta ya sake canzawa. Tana Turancin ne kamar irin Turancin da Turawa sukan yi, kuma manyan words take amfani da su. Salim da Waziri suka mutu a tsaye. Da labari aka ba su akan Salma, za su iya ƙaryata hakan. Bai san lokacin da ya zaro wayarsa ba, ya yi zooming ɗinta tana wasu irin bayani da ko kashe shi za a yi ba zai ce ga wasu abubuwan da take cewa ba. A sakamakon bayani take yi akan zallar aikin likita. Tana faɗin manyan magungunan da ta ga ana amfani da su ba bisa ƙa'ida ba. Sannan ta yi bayani akan yadda namiji mai shan lemon tsami domin gusar da wani abu yake zama masa matsala a jikin ɗan adam. Har ta gangaro kan ciwon sanyi, ta ɗan yi shiru, ta lumshe idanu tana hasko hoton Sadiya da Samuel a ƙasar nan. Ta sake hasko maganganun Salim akan ciwon sanyi.
Ta tabbatar da Salim yana cikin mawuyacin hali wajen yin rayuwa da fasika. Ta ci gaba da cewa cutar infection yana samuwa ne ta manyan hanyoyi kamar haka. Na ɗaya, ta hanyar bayan gida mara tsafta, ko kuma yin zina, ko sharing banɗaki, ko barin wando a jiki ya daɗe ba a wanke ba. Waɗannan su ne manyan hanyoyin kamuwa da wannan cuta. Idan hakan ya faru, a samu likitoci domin su ɗora mutum akan magani. Idan kuma ana shan magani ana ci gaba da zinace-zinace, bana jin za a iya rabuwa da wannan cuta. Sosai ta yi bayanin da har likitocin 'yan uwanta suka ƙaru. Jikin Salim ya yi sanyi, gabansa ya faɗi da ƙarfi da ya ji zuciyarsa tana cewa ko dai Sadiya bin maza take yi. Da sauri ya girgiza kai ya ce, "Kai a'a, bana jin Sadiya za ta bi maza gaskiya." Ji ya yi ana kiran sunansa babu zato babu tsammani. Ita kanta ta ruɗe ta kuma yi mamaki. A natse ya ratso cikin jama'a ya hau, duk da tun zuwansa suka yi ta roƙonsa akan ya je ya hau high table, ya nuna musu ba zai iya zama mahaifinsa yana zaune ba. Wurin da suka samar masa ɗin ma ya ƙi zama. Salim shine wanda zai miƙa wa Salma kyauta ta farko. Sai da ya kalle ta a lokacin da dama takan sauya masa kamar ba Salmar da ya sani ba. Suna wani irin kallon juna wanda yake cike da saƙonni. Aka ɗauki hoton, sannan ya ɗan dawo hayyacinsa. Ya dubi kyamara bayan ya miƙa mata ne ya ce, "Ina taya ki murna." Bata yi magana ba sai jijjiga kanta da ta yi. Haka aka yi ta bata kyaututtuka. Fulani ita ta bata kyauta ta ƙarshe, wanda kuma ya fi jan hankalinta. Kyautar manyan littattafan likitoci ne, wanda idan siya za ta yi ba ƙananun kuɗi za ta kashe ba. Wasu abubuwa da yawa ba za ta iya gane ko menene ba sai sun buɗe. Daga nan aka ci gaba da gabatar da sauran, sai kusan yamma aka tashi. Duk da sun tsaya ɗauke-ɗauken hotuna ita da su Saddiƙa. Shi kuwa Salim ba su sake sa shi a idanunsa ba. Rayuwa ta yi musu daɗi. Sun ƙi buɗe komai a cewarsu sai sun koma Najeriya. Sai da suka sake hutawa na sati ɗaya suka je wuraren shaƙatawa, sannan suka tattaro ƙasarsu ta gado Najeriya. A Najeriya kuwa suna shaƙar iskar ƙasar kowanne ya yi murmushi, musamman Salma da Salim da suka fi kowa daɗewa ba su shigo ta ba. Jerin motocin da suka zo tarban su aƙalla za su kai 20. Motar da Salma za ta shiga, dogarin nan da suka samu saɓani shi ya buɗe mata yana yi mata kirari. Ta kalle shi sosai amma shi bai gane ta ba. Ta saki murmushi tana tunawa da ƙuruciya, ta ƙyale shi kawai don ta ci burin sai ta yi masa magana ko ba yau ba. Shi ya buɗe mata kuma shi ya rufe ta. A jere suka kamo hanyar masarauta. Saddiƙa da Salima da Salma motarsu ɗaya, don haka suna ta kwasar hirarsu. Salma ta rufe idanunta tana tunawa da rabuwarta da Philips, wanda ta tabbatar masa za ta dawo ƙasar dole domin ta karɓar takardun da sauran abubuwanta. Ya nuna mata babu komai tun daga waya. Ta hasko lokacin da yake yi mata kuka, ta sake hasko yadda Salim ya ɗaure masa fuska ya kuma ƙi ya yi masa magana. Wani abun idan ta tuno sai ta yi murmushi, wani abun kuma ya sosa mata zuciya. A haka suka shigo masarauta, wanda ya haɗa kowa da kowa domin tarbar Salim. A ranar Salma ta sake jinjina girma da kuma matsayin sarauta, domin kuwa tunda aka ɗora ma Salim alkyabban nan, gaba ɗaya ya juye ya koma sak Salim ɗin da fuskar nan mai ɗauke da murmushi ta sauya. Murmushin kuma ya ɓace. Salma tana kallo ana saka wa su Siddiƙa alkyabba. Kafin ta gama tunani ta ji ita ma an ɗora mata ana kuma yi mata kirari. Wani ƙwalla ya ziraro mata, Ramma kawai take son gani domin ta yi kewarta. Gaba ɗaya a ɗakin liyafa suka sauka, shi kuwa Waziri ya zare kansa ya fice zuwa gidan bokansa. An ci an sha, sarki ya yi jawabi mai taɓa zuciya, sannan ya tabbatar musu da a yanzu ko ciwon kai baya ji. Bayan sarki ya sallami kowa, Saddiƙa da Salima da Salma suka wuce ɗaki, kowanne ya watsa ruwa, suka bi lafiyar gado. Inna da Fulani suna can ɓangaren su. Fulani ta saka aka rufe asibitin ta akan cewa za ta yi gyare-gyare, don haka aka hau gyara da kuma buɗe girman asibitin. Tana so asibitin ya zama wanda ya fi kowanne suna da shahara da kuma tsafta. Kafin lokacin Salma ta huta, komai nata ya kammala. Su Siddiƙa da Salma Suka nufi ɗakunan matan gidan, dukka suka gaida su, daga can suka wuce sassan Ramma. Shi kuwa Salim ya ga abin mamaki, domin dai babu kowa a ɓangarensa, babu Sadiya, babu alamarta. Masu aikinta ya saka a kirawo, ya tambaye su ina Sadiya, suka ce masa ta tafi Abuja, wai mahaifiyarta bata da lafiya. Ya jinjina kai yana wani tunani. Ba zai iya yin ayyukan gidan ba, domin kuwa akwai gajiya a tattare da shi. Masu aikin ya saka suka tsaftace ko'ina, shi kuma ya gyara bedroom ɗinsa. Wasa-wasa sai da ta share sati guda sannan ta dawo, tana sane da an sako shi. Sai dai a ganinta shi ya kamata ya neme ta ba ita ba. Ta kalle shi ta ɗauke kai. "Zo ki koma inda kika fito," ya furta a dake. A nan kuma sai idanunta suka raina fata, ta dawo tana dubansa. Wani abu ta ji ya motsa a zuciyarta, kasancewar ya yi kyau, ya cika kamar ba wanda ya yi rayuwar prison ba. "Mahaifiyata na je dubawa." Bai ce mata komai ba, ya tashi ya fice. Akwai inda za su je shi da Sadiq. Wayarsa ta yi ƙara ya ɗauka. "Assalamu alaikum, anty." Ta amsa suka gaisa. A nan take gaya masa ta saka an kwaso abubuwan Suhaima, yanzu haka tana gidanta. Ya jinjina kai. "Babu damuwa, idan na gama abin da nake yi zan zo, zan kawo miki takardar sakinta insha Allahu." Suka yi sallama ya kashe wayar. A zuciyarsa yana mamakin yadda Sadiya ta rage sha'awa, ba ma ragewa ba, dainawa gaba ɗaya ta yi, tunda a sanin da ya yi mata ba ta iya kaiwa sati guda babu namiji a jikinta ba. Gashi babu ko alamar damuwa game da halin da ya shiga. Anya sonsa take yi kuwa? Ko dai tana hulɗa da mazan waje ne? Da sauri ya kauda tunanin ya ci gaba da tafiya. Yana sane da Salma ɓoyewa take yi tana hana shi ganinta. Sai dai ba zai iya sanin menene dalilin hakan ba. Ita kuwa Sadiya yana ficewa ta harare shi, sannan ta yi maza ta yi amfani da magungunan da ta amso ta turara ko'ina, sannan ta yi wanka da wasu. Ai kuwa yana dawowa ya manta komai, ya ɗan sakar mata fuska. Sai dai bai manta jawaban Salma ba akan ciwon sanyin nan. Don haka yake so idan an buɗe asibitin su ya ɗauke ta ya kai ta wurin Salma. Inna da Salma suka tattara suka koma gida. Zuwa kwana 2 Salma za ta dawo. Yau ta shirya cikin dogon hijabinta, ta saka niƙaf kasancewar ba ta son kowa ya gane ta. Wurare biyu za ta je, da gidan boka da kuma gidan Gwaggo Sahura, domin sun haɗu a masarauta ta gaida ta amma ko kallonta ba ta yi ba. Gidan boka kuma zuwa za ta yi ta masa nasiha akan ya daina yi wa Salim asiri, idan kuma ba haka ba za ta iya tona masa asiri. Tana sallama ta same shi yana tare da wata, ta tsaya ta jira shi, sannan ta shiga ta yaye niƙabinta. Sai da ya zabura sannan ya ce, "Kai, Salame, kai na ji daɗin ganin ki, zauna mana." "Ba zama ya kawo ni ba, zuwa na yi in ja kunnenka." Ya zaro idanu, "Me kuma na yi?" Ta gyara tsayuwa, ta riƙe ƙugu. "Ka daina yi wa Sadiya aiki a kan Yarima, idan kana son kanka da arziki." Ya yi dariya sosai kafin ya bata amsa. Ta ji muryar matarsa tana cewa, "Ga Hajiya Sadiya." Salma ta gigice, da sauri ya nuna mata wani ɗan ɗaki ta shige. Sadiya ta shigo tana murmushi, "Aikinka yana kyau." Shi ma ya kama dariya. Yadda ta cire hijabi ta kuma matso shi ya sa ya gane kiranye ya yi aikinsa. Sai dai bai manta Salma tana ciki ba. Ya dinga kakkauce mata, amma ina, sai da ta rinjaye shi. Haihuwar uwarsu da ubansu, turmi da taɓarya, haka Salma ta gansu. A lokacin da take jin numfarfashi ya yi yawa, ta leƙo da kanta. Jikinta babu inda baya rawa. Tunda Allah ya halicce ta, bai taɓa ganin lamarin da ya gigita tunaninta da hankalinta ba sai a yau ɗin nan. Ji ta yi jiri mai ƙarfi ya ɗibe ta, ta yi baya za ta faɗi. Da sauri ta jingina da bango tana wani irin haki. Cikin sanda ta fice ta kau da kanta, ba ta son ganin abin ƙyama irin wannan. Yanzu matar Yarima ce shimfiɗe a ƙazantaccen wuri tana aikata mummunan aiki. Tabbas idan Salim ne ya ganta haka, tana da tabbacin sai ya faɗi ya mutu. Ta dawo gida tana jin Inna tana tambayar ta ko lafiya, amma ta gaza furta komai, ta shige ɗakinta. Da farko ta ganta da kafiri, yau kuma ta gane wa kanta abin da tunda uwarta ta haife ta bata taɓa gani ba. Lamarin da ya jawo mata zazzafan zazzaɓi kenan, har sai da ta yi wa kanta allurai. Yau Inna tana zaune ta dubi Salma da duk Ta fara fita hayyacinta. Wai ke Salamatu, ya maganar aure ne? Allah ya cika maki burinki, yanzu saura aure ko? Ta ɗan sosa kanta ta ce, Insha Allahu zai zo ya gaida ku da zarar ya samu hutu a wurin aiki. Kuma na ɗan dakatar da shi ne ina son in gama sanin halinsa. Bana jin za mu wuce shekarar nan ba tare da an yi auren ba.
Inna ta ji daɗi sosai, har ma ta sakarwa Salma fuska akan kwanakin baya. Bata san kawai Salma ta yi mata hakan ba ne domin ta kwantar mata da hankali. Da zarar ta rufe ido, hoton Sadiya take gani kwance a ƙasa. Wani garjejen ƙato wanda baya wanka bare a kai ga ibada yana samanta.
Ta tausaya wa Fulani a duk ranar da aka kawo mata yaron boka cikin gida. Bayan ta wartsake ta nufi gidan Gwaggo Sahura. A lokacin ta ga Samuel ya fito daga ɓangaren Yarima. Sadiya tana tsaye tana kallon sa, tana murmushi. Kasancewar niƙab ta saka, hakan yasa Sadiya ta sha jinin jikinta. Kallon kallo suka yi wa juna, sannan ta wuce kawai tana girgiza kai. Da shigarta ta samu Gwaggo Sabuwa tana manne da rediyo, tana saurare tana kuma gyangyaɗi. Sallamarta ya sa ta yi firgigit tana amsawa tare da gyara ɗaurin ɗankwalinta. Bata gane wace ce ba, hakan ya sa ta amsa mata gaisuwarta. Cikin mutunci Salma ta cire niƙabinta tana kallon Gwaggo fuskarta a murtuke. Gwaggo, na zo ne ki gaya mini menene a cikin tarihina da yake aibu ne? Gwaggo ta miƙe tana huci. Ke, bari ki ji in gaya maki, a duk duniya babu wanda na tsana kamar ke da uwarki. An ce miki shegiya, ki yi abin da za ki yi. Uwarki shafaffiya da mai da yaji ce da ba za ki je ki turke ta ina mahaifinki ba. Salma ta dake ta ce, Mahaifiyata ta gaya mini mahaifina ya rasu. Gwaggo ta zabura kamar wacce ta ga ɓera ko ƙadangare. Au, kashe shi ta yi? Lallai an gaida sabuwa. Ke, tashi ki fice mini a ɗaki ko in saka ki a turmi in daka ki. Salma ta miƙe kawai sannan ta jefe ta da murmushi ta fice. Gwaggo ta dinga kaiwa da komowa cikin tashin hankali. Lallai tana da buƙatar yin maganin yarinyar nan tun kafin ta jawo mata matsala. Salma tana shigowa ta samu su Siddiƙa sun kawo mata ziyara tare da saƙon Fulani akan su tattaro su dawo tare. Murna a wurinsu ba a magana. Inna ta dafa musu taliya 'yar Hausa ta ji attarugu da daddawa. Ai kuwa suka zauna suka ci sosai suna lashe hannu. A wannan rana Salma bata kwana a gidansu ba. Wai Saddiƙa, ba ku zuwa wurin Sadiya ne? Saddiƙa ta ware idanu. Me za mu je mu yi mata? Matar da bata da mutunci, bata ƙaunar mu. Wallahi rabona da ɓangaren su na yi bala'in daɗewa. Shi yasa na ƙosa Yaya Salim ya auri Saudat ɗin in ga ƙaryar kishi. Saudat ta maimaita a zuciyarta. A fili kuwa cewa ta yi, wace ce Saudat? Salima ta amsa zancen. Nan da shekara mai zuwa za a yi auren su insha Allahu. Yarinyar ƙawar Umma Fulani ne. Tana da kirki. Salma ta yi zugum tana kallon su. Shi Yaya Salim ɗin ya yarda? Suka taɓa baki. Saddiƙa bata amsa ba. A tarihi babu wani wanda ya taɓa yin musu da na gaba da shi bare Yaya Salim da ya fita daban. Umma ta ce ko a fuska bai nuna mata baya so ba, bai kuma yi gardama ba. Ina ganin ma jiya ya je zance gidansu. A lokacin Salma ta miƙe ta faɗa banɗaki tana son yin kuka. Ita kuma Salima ta nufi falon Fulani. Salma ta riƙe kai da ƙarfi tana jin ina ma bata zo gidan nan ba. Tun daga ranar da ta dawo shiru-shiru, a ranar da ta fara ganin Saudat duk sai ta ji bata son ganinta. Yarinyar mai sanyi ta dinga ƙoƙarin shigewa Salma, amma ko alama Salma bata sakar mata fuska ba. Salma tana kwance tana waya da Philip.